Labarin Sadiq, wani yaro mai sana'ar jari bola. A wani ƙauye mai nisa akwai wani ƙaramin yaro mai suna Sadiq. Rayuwa ba ta yi masa sauƙi ba tun yana ƙarami, domin mahaifinsa ya rasu tun yana ɗan ƙarami. Ya bar shi da shi da mahaifiyarsa shi kaɗai, shi kaɗai ne a wajen mahaifiyar tasa sai kuma mahaifiyar tasa, wadda take fama da talauci cike da haƙuri. Wace safiya kafin rana ta fito sosai, Sadiq zai tashi daga tabarmarsa, mahaifiyarsa za ta yi masa addu'a, ta miƙa masa buhunsa na jari bola, tana ce masa, "Ka yi haƙuri, ka yi gaskiya, Allah yana tare da kai." Sadiq zai fita yana zagayawa cikin unguwanni da tituna, yana tattara robobi da kwalabe da ƙarafai da kuma sauran abubuwa da irin aka yi shara, duka yana haɗawa. Wasu mutane suna kallonsa a cikin gari cike da reni, wasu yara ma daga cikin abokanansa suna yi masa dariya. Duk da haka bai taɓa jin kunya da sana'ar da yake yi ba, domin da ita ce yake samu idan ya tattara waɗannan kwalaben da robobi da ƙarafa zai je ya siyar domin ya samu ya taimaka wa mahaifiyarsa da kuma ya adana wasu daga cikin kuɗin domin makaranta. Domin duk da haka wannan yanayi da suke ciki bai hana sa zuwa makaranta ba, a haka yana yin makaranta. Duk da gajiya da wari da yake sha irin na cikin sana'ar jari bola da wahalhalu da yake sha, Sadiq bai taɓa fasa zuwa makaranta ba. Kayan makarantarsa tsofaffi ne, amma hankalinsa duk da haka yana kan karatu. Malamai suna yaba masa, amma wasu daga cikin yara suna yi masa dariya, abokanan karatunsa, saboda talaucinsa. Shi kuma sai ya yi shiru yana cewa a zuciyarsa, "Wata rana tabbas rayuwata za ta canza." Wata rana bayan an tashi daga makaranta, yayin da Sadiq yake ya ɗauko kayansa na jari bola yana tafiya, sai ya hango wata jaka a gefen titi. Yana ɗaga wannan jakar ya buɗe, sai ya ga kuɗi ne masu yawa a ciki. Zuciyarsa ta buga ƙwarai sosai domin ya yi mamaki. Wannan kuɗin zai iya sauya rayuwarsa nan take. Amma sai ya tuna da kalaman da mahaifiyarsa take tarbiyyarsa da su. Ya zauna yana ta tunani, yana dogon tunani na dogon lokaci. Ƙarshe kuɗin da ba sai yake cewa, "Kuɗin da ba nawa ba, ba zai kawo min alheri ba." Bayan Sadiq ya ɗauki wannan jakar, ya fara tambayar mutane yana neman mai jakar. Bayan dogon bincike da ya yi ta yi, sai ya samu labarin wani attajiri mai kuɗi da ya rasa jakarsa. Da suka haɗu sai Sadiq ya miƙa masa jakarsa lafiya lau. Attajirin nan ya yi matuƙar mamaki domin bai taɓa tsammanin ƙaramin yaro mai jari bola zai iya irin wannan al'amari na gaskiya ba. Attajirin nan shi ma bayan ya riga ya karɓi kuɗinsa bai bar shi hakan nan ba, sai ya tambayi Sadiq menene labarinsa, ya yake. Sadiq ya ba shi labarin rayuwarsa duka. Sai zuciyar attajirin ta cika da tausayinsa da kuma girmama shi. A wannan rana ba wai kawai ya karɓi jakarsa ba kawai, har ma ya yanke shawarar canzawa wannan yaron rayuwa. Ya ba Sadiq kyautar kuɗi mai tsoka, ya kuma ɗauki nauyin karatunsa gaba ɗaya tun daga secondary school har ya gama jami'a. Kuma ba wai iya shi yaron ba, har da mahaifiyarsa wannan mai kuɗin ya taimaka musu baki ɗaya. Shekaru sun ja, Sadiq ya girma cikin ilimi da tarbiyya. Ya kammala karatunsa, ya yi amfani da kuɗi da ilimi ya samu wajen gina kasuwancinsa na halal. Bayan ya riga ya samu canjin rayuwa, kasuwancinsa ya bunƙasa, yana samun kuɗi, yana ɗaukar ma'aikata, yana taimakawa mutane da yawa. Daga baya Sadiq ya gina kyakkyawan gida, ya zauna da mahaifiyarsa cikin kwanciyar hankali. Daga nan kuma ya yi aure, rayuwarsa ta cika da farin ciki da nutsuwa. Mahaifiyarsa tana kallonsa da hawaye na murna domin idan ta tuno a baya yanayin da suke ciki na rayuwa, sai ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya saka min sakamakon haƙurin da na yi." Duk da nasararsa, Sadiq bai manta inda ya fito ba. Yana taimakawa yara masu, yana koya musu gaskiya da haƙuri da muhimmancin sana'a. So daga darasin da ke cikin wannan labari, haƙuri da gaskiya da riƙon amana suna kai mutum mataki babba daga ƙaramin mataki. Na farko. Na biyu, darasin da zaka koya daga cikin wannan labarin, ba zai yiwu ka fara rayuwa ba yau zuwa gobe ko wani lokaci ka ce ga kana so ka samu canjin rayuwa. Komai ana samun sa ne cikin haƙuri da gaskiya, kuma ba a samun nasara da gaggawa.